To ni kin ji shawaran da nake son mu yi, hanya ɗaya tafi dacewa. Tun da zan tafi, ki haɗo kayan ki a sace, ba wanda ya sani, ki bi ni mu je can a ɗaura mana auren. In yi so daga baya ma in mun dawo ba yadda za su yi da mu, mun zama mata da miji.
Gaskiya ba zan iya bin ka mu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba.
Na sani, amma ita auren ai tana da albarka, ba haramci zaki ba. Yanzu kina son mu kyala waɗannan munafukan su yi nasara su katsa soyayya ta da ke da muka daɗe muna ginawa? A'a, sai dai in dama ba son nawa kike ba kawai shine zai sa ba za ki bi ni ba.
Kai ma ka san da gaske nake mana, amma dan Allah ka yi haƙuri mu bi hanyar da ya dace.
Maimuna, aure fa na ce miki za mu yi idan muka tafi garin.
Na iya tunanina a duniya na rasa menene mafita. Rabi'u ya gaya min cewa akwai mafita.
Labarina, labarina.
Abin da ya kamata ɗin ya ƙi yiwuwa. Baba da inna suka ƙeƙashe ƙasa suka ce sam ba su yadda ba. Na nuna musu cewa su banni in aure shi, ko menene ya faru ni zan yi kuka da kaina. Sam suka nuna ba su yadda ba.
Na ga ba mu da sauran wani zaɓi sai abin da Rabi'u ya ce. Babu yadda na iya. Haka na je na tattara kayana babu wanda ya sani. Na bi Rabi'u muka bar gari.
Alhamdulillah. Yaya, to nan da kike gani shine ɗakina idan na zo tafa. Kuma yanzu ya zama ɗakin muni da ke. Su zauna mana. Bismillah. Kawo jakata ki. Kawo, kawo. Tsiri fa. Kai. Kai. Wato, rabin raina da na dubi kyakkyawar fuskan nan taki. Dole in tsine wa munafukai da ba suka hana mu za mu aure irin yadda kowa ya dashi aure. Amma babu komai, buri na dai ni da ke mu ba mara kunya. In Allah ya so sai munafiki ya ji kunya.
Ni kaina ina jin da maganan nan.
Na'am.
Amma ba zan iya bari na rasa ka ba.
Gaskiya ne.
Na san insha Allah wa iyayena za su yafe min daga baya.
Tuntunin daren daɗewa za su yafe miki? Wallahi muna zuwa gidan nan naku da santalelan jika aka yi sa'a ya biyo jikina ke kuma ya biyo hasken fataki. Yafe miki za su yi. Allah dai na gode ma Allah.
Allah ya bamu.
Amin, amin. Ke bari ki ji. Tun daren yau za mu fara neman jika.
Tun yau kuma?
Kike wani ɓata rai? Me tun yau? Tarjiya kuma za ki ƙare min anan ɗin ma?
Ba ina turjewa ba ne. Tunda ka ce gobe za a ɗaura mana aure. Mu yi haƙurin gobe mana. Ba mu aikata laifi a baya ba barantana yanzu. Menene nan da gobe? Da ya rage 'yan awanni ne.
Maimuna, kina da matsala. In dai ba kin yadda kina kallo na a mayaudari ba ne, ni ban ga dalilin da za ki riƙa guduna ba. Har yanzu kina kallon yaudarar ki zan yi?
Ba ina ƙi ne saboda ina gudun kada ka yaudare ni ba.
To menene?
Ina ƙi ne saboda ina tsoron zunubin da za mu ɗiba. Mu yi haƙuri mana zuwa gobe in Allah ya sa aka ɗaura auren ko menene kaga mun samu lasisin abin da za mu yi.
Maimuna, kin mance cewa da lodin dabbobi muka taho garin nan, kuma wucewa kudu zan yi da lodin nan? Ana ɗaura aure fa kila ba sai na zo ɗakin nan ba, wuce zan yi.
Idan an ɗaura auren kafin ka wuce, ko me kake so ya faru sai ya faru. In ma kana so ka wuce da ni can ne sai ka tafi da ni.
Wa? In tafi da ke kudu? Saboda ina rabin mahaukata? In saka ki a mota in kai ki kudu. Kawai dai ni kawai baki sani baki min adalci ba. Baki min adalci ba. Ni da ke muna cikin ɗaki. Kawai Allah.
Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji. Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji.
Labarina, Labarina.
Wato, ni fa gaba na faɗuwa yake.
Ha, kaman yaya na me kuma?
Amma yau za mu sha tambayan kwakwaf ko?
In jiwa.
To haka kawai zai ɗaura mana auren ba wani bincike?
Daga nan abokin Rabi'u ya jagorance mu zuwa wajen mai unguwa. Shi kuma mai unguwa ya kai mu wajen mai gari. Mai gari kuma ya kai maganar gaban alƙali.
Ga malam nan a zaune.
Eh, na hange shi.
So bari muku iso ko?
To, to.
Haka ne?
Eh, insha Allah. Ta. Maimuna, yanzu dai mun zo magarya tikewa. In jin ba sauran wata tarjiya daga yau.
Bayan doguwar tattaunawa da malamai, ƙarshe aka samar da matsaya. Daga nan alƙali ya jagoranci ɗaurin aurenmu.
Labarina, Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Yunwa nake ji. Oga, kamar hayaki nake gani a can fa. Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, mutuwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Are you a child?
Hey.
See that? The fish I want, no be box.
Practically assaulted me. He did what? No, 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 no.
Your Excellency, Minister for Health.
Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da ƙwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited, domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su.
Kamfanin ShopX TV ke gabatar da.
Shin ɗakunan girkin ku a cushe suke da na'urorin turara abinci da tukwanen dafa shinkafa da na gashi da sauransu? Shin tukwane da kasko nawa kuke buƙata a ɗakunan girkin? Idan kuma an yi girki an gama, shin ba kwa shan wahala wajen goge-goge da wanke-wanken kayan girkin? Muna gabatar muku da Copper Chef, kaskon suya marar kamu a duk irin amfanin da za a yi da shi. Kaskon Copper Chef yana zuwa da faifai wanda yake sanya baki ɗaya kaskon ya ɗauki zafi cikin ƙanƙanin lokaci. Copper Chef yana jure zafi har digiri 850. Kuma an sarrafa kaskon Copper Chef ɗinku ta amfani da Ceramic Tech, wata sabuwar fasaha ce wadda ke hana kaskon ku kamu. An ƙera faifan ƙarfen Copper Chef da yadda za a iya ɗora kaskon akan kowane na'urar girki daga amfani da lantarki, iskar gas da kaskon tangaran. Iko sai Allah.
A yanzu haka an sayar da samfura fiye da miliyan 1 cikin ƙasashen duniya. Kaskon Copper Chef ya kece raini cikin masana'antar girki, kuma za a iya samun sa a Najeriya, musamman a kamfanin ShopX TV. Kamfanin ShopX TV na farin cikin gabatar muku da kaskon Copper Chef XL ƙara cikin jerin kaskon. Kaskon Copper Chef XL ya fi kasko madaidaici girma da kaso 60, kuma yana zuwa da farashin sari 71,300. Amma idan kuka kira a yanzu, za ku iya samun kasko madaidaici da kuma Copper Chef XL kan farashin 69,950 kacal. Gagarumar garaɓasar kamfanin ShopX ɗin ta haɗa da matsami biyu da murfan gilashi mai ƙarfi biyu da ƙarfen ɗora kasko biyu da kuma littafin tsarin girki, duka akan farashin 69,950 kacal. Ku hanzarta kira kafin garaɓasar ta wuce ku. Kamfanin ShopX TV ne ya kawo muku.
Sunana Yusuf Bala na Yaya daga gidan rediyon DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24, Arewa 24 ta kuce.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina, Labarina.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina kuma Rabi'un yake?
Baya nan, ya fita.
To, ke kuma wace ce?
Matarsa ce.
Matarsa? Rabi'u ne ya aure? Ko ki raina min hankali mana.
To ko da dai baki ji daɗin abin da na faɗa ba, ita ce amsar gaskiya. Ni matar Rabi'u ce.
Ni ma lokacin da ya ɗauko ni, akan layin da ya ɗaura ni kenan, cewa ni matarsa ce. To don haka Na riga na fi ki sanin basajan Rabi'u. Ina mai baki shawara akan ƙarairayin da Rabi'u ya ɗaura ki akai da ki tattara ko matsanki ki koma inda ya ɗauko ki. In ba haka ba kuma wallahi za ki fuskanci wulaƙanci a tare da ni. Yawwa, ɗan rainin hankali. Baka isa ka wulaƙanta ni a tafa ba wallahi.
Bai Allah, ni me ya haɗa ni da ke hadda zan wulaƙanta ki?
Ye? Yau kuma saboda ka ɗauko ta ka ajiye ta? Shine ni za ka buɗe baki ka ce baka san ni ba? Ƙarya kake Rabi'u, wallahi.
A'a, dakata. Kada ki sake ce min banza, kin gane ko?
Maimuna, raba da ita. Kada ki ce komai, raba da ita kawai.
Kar ka ce komai za ta ce, ya za a yi wannan ta zo tana zagi na in yi shiru in ƙyale ta? Kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Darajar ku ɗaya ne. Darajar ku ɗaya ne. Wannan ba kanta ba, iyayenta ma zagi take. Za ki biye mata? Raba kanki da ita. Ke kun bari in gaya miki. Wannan mata ta ce. Ki fita ki bar gidan nan tun kan ne tafiya na bar garin nan muka raba gari da ki, ba ni ba ki. Fita ki bar gidan nan.
Wallahi baka isa ba Rabi'u. Sai da muka riga muka haihun tare da kai. Na sha wahalan ɗan naka, sannan yanzu zaka zo ka buɗe baki ka gaya min cewa wani wai mun rabu. Wallahi ƙarya ne Rabi'u, baka isa ba.
Ba wani tare da ke da muke. Tun kafin ne wannan tafiyar mu bar gari muka raba gari da ke. Mun rabu ba ni ba ke, kika ce mun Allah ya raka taki gona. Haka ne? Dan haka ni da ke mun raba har abada wallahi. Kin ga matata.
Wallahi ƙarya kake yi Rabi'u. In kuma ba haka ba zan je in ɗauko maka ɗan naka in kawo maka cikin gidan nan sai kai duk yanda za ka yi da
Da ta fi nono fari wallahi. Dan Allah je ki kawo shi. Ni kuma gobe in ɗora shi a bayan mota in kai shi kudu. Can in maka shi a gidan marayu. Kai da shi har abada ke ma.
Wallahi wallahi baka isa ba. Ba inda zan je, bari ma ka gani.
Ke? Fito a ɗakin nan. Fito an ce a ɗakin nan. Za ki fito ko ba za ki fita ba? Za ki fito ko ba za ki fita ba?
Ba inda zan je.
Maimuna, kuka kike? Maimuna, kukan me kike saboda Allah saboda Allah? Eh?
Gashi na tabbatar da kana da ɗaɗin kamar yadda aka faɗa.
Maimuna, tashi zaune mai magana. Gaskiya ne Maimuna. Duk labarin da kika ji a kaina na wuce haka. A kashi 100 Maimuna ba a gaya miki kashi 20 ba. Maimuna, rayuwa ta da fim ce. To irin fim ɗin nan ne da ba za a bari yara ƙanana su kalla ba. Kaf a rayuwata ke kaɗai ce kika zo da abu ɗaya mai kyau. Ke ce kika zo da kalmar aure. Duniya ba za a yadda cewa ni Rabi'u Liba zan yi aure ba saboda sanin da aka yi mani. Amma ke ce kika zo min da aure kuma kika yi nasara. Kuma kika sake zuwa min da mai kyau saboda nan ba da daɗewa ba za ki sama min 'yar sunna ko kuma ɗan sunna. Maimuna, kika sake zuwa min da abu mai kyau, kika zama sanadin rabuwana da wannan fitinanniyar matan Rakiya. Na yanke hukuncin rabuwa da ita ne kawai saboda ina da burin in aure ki. Ya sa na bar waccan ƙazamiyar rayuwar. Ke ce kaɗai mai kyau a duk faɗin rayuwata Maimuna. Ba zan daina maki godiya ba.
Don haka ina so ki share hawayenki. Ki ɗaura ɗamarar canza Rabi'u Liba kamar yadda kika ɗauko gabari. Amma sai kin jure ma turjiya da ƙalubale don suna nan zuwa kafin wani lokaci. Amma ki share hawayenki, kin ji ko?
Har da raino? Ko kuɗin za ka kai ɗan idan ta dawo da shi kamar yadda ka faɗa?
Ne mana ƙarya take, ba za ta iya dawo da shi ba. Don ta san tabbas idan ta kawo, wallahi zan kai shi kuɗin. Shi ɗin banza.
Yanzu za ka iya ɗaukar ɗanka na cikinka ka kai shi gudu kenan?
Maimuna, akwai wata fa a Wudil. Irin wannan barazanar ta riƙe mu, sai na dawo maka da ɗanka, sai na ce ki dawo da shi. Na rantse da Allah kika dawo da shi zan maka shi a bayan tirela in kai shi kudu in jefa shi gidan marayu, ke da shi har abada. Ke a duniya ɗanki ne kaɗai ba zan iya rabuwa da shi ba, shi ma dan ɗan sunna ne.
Ko shi ɗin ba za ka kai shi ba, ko ta dawo da shi ni zan karɓe shi in riƙe shi.
Allah Maimuna. Allahu akbar. Shi yasa na ce miki ke kaɗai ce mai kyau a cikin rayuwata wallahi. Maimuna, na gode maki. Na gode maki, kin ji ko? A gurguje tun da kin fahimce ni. Zuwa ne in gaya miki gobe zan yi lodi daga Kafancan. Zan kai Enugu. Daga Enugu zan ɗauki kayan Adamawa, to in ya so daga nan sai in nemo na Kaduna in dawo gida. Zan da yi tafiyar aƙalla sati ko kwana 10.
Yanzu za ka iya tafiya ka bar ni har tsawon kwana 7 a wannan garin da ban san kowa ba?
Sanin menene ruwanki da sanin wani? Zan bar maki wadataccen kuɗi a ɗakin nan. Kina da abinci a matsayinki na matata. Duk abin da kike da buƙata idan baki da shi na yafe maki. Ki saba lulluɓinki ki fita ki siyo ki dawo. Nan gidanki ne, ba wanda ya isa ya zo ya taka ki. Kin ji ko?
Dan dai yana sana'anka ne, amma ba zan so ka tafi ka bar ni a wannan karnin da wannan yarinyar take cewa zan ga taskunta.
Labarina, Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Yawa kwastoma, ga tumatirin nan an sa, ko a haɗa da tattasai ne?
Eh, da.
Kai malama, gaskiya wannan tarin naki ya fara wuce misali.
Haba haba hajiya, ba a haka ai, amma gaskiya kwastoma ya kamata ki je a gwada ki wannan tarin naki da kike.
Ka san ba zai yiwu na je asibiti a irin wannan yanayin da ake ciki ba. Da na je za su ce ina ɗauke ne da cutar corona.
A'a kwastoma, ai tari kala kala ne. Tarin da kike yin nan ma fa zai iya kasancewa tarin fuka ne, amma ta hanyar gwaji ne kawai za a iya ganewa.
A to, gaskiya ne malama, gara ki je a gwada ki domin ki tabbatar.
Domin wanda bai je ba, ba zai sani ba.
A bincike tarin nan don a yi maganinsa.
A bincike shi fa domin mu tabbatar.
Duk wanda ke tari har sama da sati 2 zai iya zama alamu ne na tarin fuka. Gwajin cutar tarin fuka da kula da mai cutar duka kyauta ne. Ku kira layin kula da cutar tarin fuka ta ƙasa a lamba kamar haka: 08002255282 domin samun ƙarin bayani akan inda za a yi gwajin. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar kula da lafiya ta ƙasa da tallafin mutanen Amurka.
Iyalaina suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irinta ba. Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake gani jama'a suke layi a nan kullum.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Abincin duka ya cinye, kwanon ma kuma ya lashe.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Duka na tashi ban jira a ce sai.
Tunda ta fara zuwa makaranta, na fahimci akwai ci gaba sosai.
A makaranta kuka koyi wannan?
Duk mutanen ƙauyen nan sun fito don su goya mana baya.
Hakika muna so mu ga dukkanin 'yan matanmu da suke tare da mu sun koyi abubuwa masu kyau.
My Better World ranar Asabar da ƙarfe 5:30 na yamma.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Labarina, labarina.
Ha, ya za ku shigo min gida ko sallama babu lafiya? To me na muku?
Kin riga kin fi kowa sani saboda na riga na miki gargaɗi tun kafin in zo.
Ni zaman aure nake, saboda haka ba zan yi rigima da ke ba.
Ha, lallai kam. Sannu matan aure. Saboda haka za mu iya rigima da ko uban waye a cikin garin nan. Lalle yarinya.
Rabi'u ya faɗa min har kanki ma zagi ke, saboda haka ba zan damu ba, sannan kuma ba zan rama ba. Don haka ki gama zage-zagen ki ki tafi, saboda zagi ba ciwo yake miki ba.
To shikenan. Bari ki ga yanzu zan shiga ɗakin in fito miki da wayannan tsummokaran, yau sai kin bar gidan nan.
Kar ki sake ki shiga min ɗaki. Kar ki sake ki shiga min ɗaki.
Wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ban kulle ƙofar nan ba.
Ba zan rainin wayo ba. Ni ne kice ba ki sani ba kuma. Okay. No problem. Ba mutunci kuma tana da mutunci.
A'a, kar ka kwanta min a nan fa, ka tashi ka koma inda ka fito.
Sai na kwanta. Na zan da so ke shiga rami na kwanta wallahi. Ai ne ba. Kai.
Ka bi ta ciki ka wuce, ai dama ta ramin ka shigo, ka shiga ta ramin ka fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka tashi ka fita ko in kira maka mutane.
Ba za a fita ba. Ai an ƙi ba za a fita ba. Ke ba wa ganin mutuncin mutane ba.
Au, ba za ka fita ba kenan.
Na ki kamu bulo dala. Ke rami gaba na ke kamu bulo. Ba ka ganin mutunci ba ne? Baby, bring blow. Ki gano zana blow, please.
Menene? Eh?
Wani ɗan giya ne ya faɗo cikin gidana ya ƙi fita, shine na zo ka taimaka don Allah ka fito min da shi.
Saboda dan giya, shi ne zai ki zo kina buga gida ni dendere wannan, eh? Abeg ki je ki shiga ɗakin ka ki rufe, ki be shi mana, waiting. Ki zo kina dame mutum. Abeg dola.
Don Allah ka buɗe ka taimaka min.
Tashi, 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 ka fita min daga daki, fita min daga daki. Fita daga can, can ka tafi can daga inda ka fito.
Labarina, Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, miƙon Boxer ɗin nan, sauri mana. Ah, ya karye.
Maganin sauro na Boxer baya taɓa karyewa.
Ni ne Boxer.
Ga Boxer nan ya taho, maganin sauro, magani na cutar cizon sauro.
Bani Boxer maganin feshin sauro da kwari.
Boxer maganin kwari na feshi.
Are you a child? Hate this man. See that?
Na fish I want, no be box.
Practically assaulted me. He did what? No, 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 no.
Your Excellency, Minister for Health.
From Lagos to Otukpo, Calabar to Germany. I don dey calculate, oh, I don dey calculate. Sunana Fatu Muhammad Salis, mawaƙiyar R&B. Ina kira ga masoyana da mu ci gaba da kallon shirin Gari Ya Waye na tashar Arewa 24. Arewa 24, ta kuce.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina, Labarina.
Wurin arziki na Allah ba ni in baka ji daɗin rayuwata. In yi sadaka, in yi kyauta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. To Allah. Yawwa, Allah ya kamun dubun.
Ke, ina na ce miki nan da kwana 2 ki bar garin nan. Allah. Ba kya ji ina miki magana ne?
Kada ki sake taba jikina malama, kin gane ko?
An taba ki din, me kika isa ki?
Kai kai, tun da kika zuban mata da jini, yau sai kin ga irin bala'i na. Na rantsa girman garin nan sai ya gagare ki, sai kin na dama haihuwar ki da aka yi. Rantsa da girman Allah yau sai na nuna.
Ke rufa ma asiri. A je mun itace. A je mun itace. A je mun itace. Tukunna kafin a ci gaba da komi a je mun itace.
Me yake faruwa? A'a. Me kike a nan?
Wai dan tana tsohuwar budurwar Rabi'u. Shekaran jiya ta ɗibi ƙawayenta suka je har gida suka min duka. Wai ta bani kwana 2 in bar garin nan, shine ta zo ta same ni a nan, wai me nake a garin nan, ba ta ce in tafi ba. Shine ta dinga hankaɗa ta, ni kuma na nuna mata haukan da na iya.
Yayi daidai. Mu je.
Dakata Idris, abinda zaka ce kenan? Ba ka kallon yadda ta fitan mata da jini? Shine zaka wani ɗauke ta ka ce mata zo ku tafi?
Ya za ku je har gida ku ci mata mutunci? Dan tana tsohuwar budurwar Rabiu? To wannan matarsa ce. Ni na kai ta har gurin alkali, malami ya ɗora musu aure.
Ai wallahi barka jin gaya maka, daga kai har ita. Wallahi tallahi tunda ta bari ta zuban min da jini, wallahi sai na hana ka zaman gari.
Ke kin san halin Maimuna Kura. Idan ta so mutum ya zauna a tafa zai zauna, idan bata so ba wallahi sai ya bar garin nan, ko yana so ko baya so. Maimuna, mu je.
Haba Idris, dakata.
Da muna Tafa ne. Sai ya dawo da ni Maraban Jos. Mun dawo kusa da gida. Amma kwata-kwata ba na zuwa. Muna nan a nan. Ana cikin haka kwatsam na fahimci na samu juna biyu. Sai na sanar da shi na samu juna biyu. Sai ya nuna min shi bai shirya haihuwa yanzu ba, sai dai a zubar. To saboda me za a zubar?
Dan me ba za a zubar da shi ba?
Me zan da na ce miki ina da buƙatar wani ɗa yanzu ne?
Kai fa ka ce kana so na haihu, ko domin mahaifiyarka za ta so hakan.
To yanzu yanzu na ce miki ina son ɗa? Yaushe muka yi auren? Me na mura a auren har da zan faɗa min wani jego yanzu yanzu? Kawai in kina son zaman lafiya a zubar da cikin nan.
Tabbi. To wallahi tallahi ba zan zubar ba domin ba cikin shege ba ne.
Maimuna, ni kike gaya ma wannan magana? Maimuna, ni kike tsayuwa a gabana ki gaya min wannan magana? Zan maganin ki.
Ya ga dai ba yadda zai yi, dole ya haƙura ya ƙyale ni. Zuwa wani lokaci ciki yana girma, amma na fuskanci canji daga gare shi, domin duk jin daɗin da yake bani ya daina. Kuɗaɗe da yake bani masu yawa idan ya dawo duk ya daina. Sai dai baya hana ni abinci. Ina nan a haka wata rana sai ya zo ya ce mu shirya in tafi ƙauyenmu in haihu a can. Shi kuma idan ya je Guru zai yi lodi, zai biyo ta garinmu. Haka na shirya na tafi gida. Ina zuwa inda ta ganni da ciki, ne mata bayanin duk abin da yake faruwa. Babana yana dawowa ya hauni da faɗa da tunanin sai dai in bar mishi gidan shi. Da ƙyar da ƙyar inda ta taushe shi, ta ce ya bari ai mijin nawa yana nan zuwa, zai zo ya warware komai. Sannan baba ya haƙura ya ƙyale ni. Tunda mutanen gari suka ƙyalle ido suka ganni da ciki, aka yi ta 'yan tsegunguma. Muna zaman jiran Rabi'u, shiru shiru bai zo ba. Har mahaifina ya kula da cewa Rabi'u fa ba zai zo ba. Ya zo ya kore ni a gidan shi, ya min korar kare. Sai na sake komawa Maraba saboda ba ni da inda zani. Ina zuwa sai na tarar cewa Rabi'u baya nan. An saki ɗakin da muke, har wani ya shiga. A nan na tambaya ko an san inda zan same shi. Sai wata take tambaya ta wa nake nema. Na gaya mata Rabi'u nake nema. Ta ce ai ya riga ya gama da ni, saboda ba a kai na fara irin wannan ba. Kawai in yi haƙuri. Na rasa yadda zan yi. Allah ya kawo min wata anti Inuwa, ta ce in zo ta zauna tare da ni. Na bi ta muka je, na ci gaba da zama tare da ita har Allah ya sa na haife ki. Ta nemi da a sa miki suna Sumayya saboda tana son suna. Na sa miki Sumayya. Haka na ci gaba da renonki har lokacin da na yaye ki. Ban daɗe da yaye ki ba na samu miji. Wani ɗan sanda ne a nan Maraba. Muka yi aure da shi. Bayan shekara 3 muka samu canjin aiki, muka dawo nan. Ganin na dawo kusa da gida, sai na nemi da mu je garinmu in gabatar da shi a gun iyayena. Ya amince mu, muka tafi da shi garinmu. Sai dai zuwan da na yi, na tarar baba ya rasu, sai inna na tarar. Kwanan mu ɗaya tak muka dawo. Shekaran mu ɗaya da dawowa muka rabu da shi. A lokacin kina da shekara 6. Mun rabu da shi ba mu haihu ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani mai goro, wanda tun kafin na aure shi an kawo min tsegumin cewa baya son haihuwa. Ni kuma na amince da haka saboda ina son wanda zai ɗauki ɗawainiyata da taki. Haka muka yi aure, muka kasance da shi har tsawon shekara 8, har Allah ya yi mishi rasuwa. Zuwa wannan lokacin kuma kin san komai. Wannan labarin da na baki shine asalin tarihinki. Ke Ya ce ta sanna ba shegiya ba.
Amma Umma, shi baban nawa da gaske ya mutu ko kuma zai iya yiwuwa yana da rai?
Gaskiya na gaya miki ya mutu ne don kar ki yi tunanin neman sa. Mutum wannan lokacin ban sake ganin sa ba. Don haka ban sani ba ko ya mutu ko kuma yana da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan Umma, zai iya yiwuwa yana da rai?
Zai iya yiwuwa ya mutu ko kuma yana raya. Amma ina baki shawara, kar ki zauna zaman jiran ganin shi.
Umma.
A'a.
Ki haƙuri, ban san haka tarihin yake ba. Ki mun afuwa akan munana zato da na yi.
Baki laifi ba don kin binciki asalinki.
To amma Umma, ko hoton shi baki da shi?
Ba ni da shi. Wanda yake zuciyata ma ƙoƙarin goge shi nake yi.
Labarina, Labarina.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci ba ne.
Bayan ka ɓata min mota, ka zuba ƙasa, ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake korar hayaki da tsatsar inji, inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Wai Allah na! Wai Allah na! An kama farmaki.
Waye?
Ba ni sanda ta. Sauro ne duk ya bajar da tsamin cizo. Ki ba wannan ba. In kika ji da daddare na ce ki ban sanda ta. Kin da ta ki ɗauko min maganin sauro Super Kill.
Kana nufin Super Kill wanda aka sabunta a cikin leda mai launin fari da ja?
Yana ina. Duk lokacin da kika buɗe maganin sauron nan, to ki hanzarta ki mai da baki ki liƙe saboda kada sinadarin kashe sauron ya
Super Kill mun sabunta shi a sabuwar leda mai launin fari da ja. Kunna Super Kill domin bacci cikin
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Labarina, Labarina.
Zuwa ƙauye da dawowa na ya koya min darussa da dama.
Kamar wanne da wanne?
Na je da damuwa ta ƙauye domin a yaye min ita. Dab da ana shirin yaye min ita, sai na daɗa da wani damuwan da tafi damuwa ta ma babba. Dalilin da ya sa na dawo nan kenan. A taƙaice dai sai da na dawo nan aka warkar min da wannan sabuwar damuwar tawa. To sai na fahimci cewa duk inda ka je fa zaka tadda damuwa kuma da maganinta. Sannan kuma kakata ta yi min wasu karatu da suka bani mamaki.
Me ta karanta miki?
Ta karanta min samari da kuma rabe-rabensu. Abin da na fahimta shine Mahmud ba irin saurayin da zaka dogara da shi bane. Kin ga kakari a ƙauye take, sannan kuma tsohuwa ce, kuma bata taɓa sanin labarin Mahmud ba. Mara da ta faɗa min siffofin namiji mara nagarta, sai na samu duk waɗannan abubuwan a tattare da Mahmud. Da ta sake faɗa min siffofin namiji mai nagarta, sai na same su a tattare da Lukman. Abin da kuma ke ban mamaki shine duk siffofin mazajen da ta lissafa ina da su.
Amma dai na ji daɗi da kika fahimci haka.
Amma sai dai abin takaici, har yanzu zuciyata ta fi son Mahmud.
Ai a sannu a hankali zaki daina son Mahmud. Ai a yanzu ma har kika furta da bakin ki cewa kin haƙura kuma kika san cewa Mahmud ba shi da nagarta.
Ban san ba shi da shi ba. Amma tun da kakata ta faɗa haka, ba zan ƙaryata abin da zai fito daga bakinta ba.
Aunty Dija ta iso kenan. Hello Dija. Ok, kuna daidai ina? To ga mu nan zuwa. Ta ce mu je mu same ta inda ta same ku da Presido rana.
A'a, ku tsaya mu tafi tare. Dan ni ma zan zo in ga Anti Dijan nan a matsayina na taskira.
Kamar ban yi karatu a makarantar nan ba.
A nan makarantar ka kika diploma ko?
Eh ma.
To me hana ki ci gaba?
Mijina ne yake bari.
To a tunda yanzu kun rabu, za ki iya ci gaba da zuwa. Amu alaikum salam.
A guje kuwa.
Sumayya. Ya gudun hijira kuma?
Ya yi amfani.
Gaskiya dai ya yi amfani don mu ma mun yadda.
Wani canji kuka gani?
Sosai ma kuwa. Tsohuwa ce a ƙauye fa, ta bani abin da mu muka kasa yi.
Amma fa an ji kunya.
Gaskiya an ji kunya, amma ba laifin mu ba ne ba, Sumayya ce ta hana mu cin nasara.
To, tunda dai an ci nasara ai shi kenan. Amma ni da hankali na ya tashi da aka ce wai Sumayya ta bar gida.
Wallahi kuwa ashe wajen kakanta ta tafi a ƙauye.
Na yi hasashen za ki ci wahala akan soyayya tun da daɗewa gani yadda kike zaƙewa. Waɗanda suke cin riba akan soyayya su wanda suke fifita abin da ya fi da wanda zai yi. Masu cin wahala ku a cikinta su ne masu yinta a cikin duhu. Ina so ki sa gaban ki gabas ki canza taku. In kin ga Mahmud ke kaman biki gan shi ba. In kin ji shi ke kaman biki ji shi ba. Ki yi dariya ko da bata kai zuci ba. In ki ko da za ku haɗu da shi a hanya ke kaman biki san shi ba. Wannan shine yaƙin da zaki da zuciyarki domin ki samu zaman lafiya.
Abin da kakata ta faɗa kika karanta.
Ai daidai ba ta canza daga nan har China. Daidai sunanta daidai. Abin da yake ba daidai ba ke ma kin san haka ne. Don haka duk wanda zai faɗa maka abu daidai to ba zai saba wanda wani ya gaya maka ba daidai ba. Yanzu abin da nake so da ke, ki ba da lokaci ki ci gaba da harkokinki. Za ki ga Muhammadu ya zama kamar tarihi a wajenki. Ni da ma can tun farko bai min ba. Me ake da gajeren namiji?
Sarkin waƙa Nazir.
Na gajiya, ya karatu?
Alhamdulillah. Oh my God.
Allah, ina tambaya ne, ina neman Department of Mass Comm.
Eh, department ɗinmu ne. Mu je in kai ka.
Na gode Allah. Ashe kin san Dr. Sadiq ma kenan tunda kin ce department ɗin ku.
Ai Dr. Sadiq ba wanda bai san shi ba a makarantar nan.
Ni ma shi na zo in kawo ziyarar bazata.
Ai ni kai wa bazata. Domin kuwa ka san ni fans ɗinka ne sosai. Ban taɓa tunanin zan ganka ba sai gashi yau na ganka.
Allah ko?
Kaga waɗancan ƙawayena ne na siyo musu drinks. Sai mu je sai in miƙa musu, in ba za ka damu ba sai mu wuce raka ka.
Ok, ba damuwa, mu je.
Yayan duhu don in samu haskenka, raina yana mararin in aure ka. Yayan duhu don in samu haskenka.
Salamu alaikum. Ga sarkin waƙa Nazir.
Yau manya ne a makarantar tamu.
Ya karatu?
Barka da zuwa.
Barka ku dai.
Bari mu je in kai shi ofis ɗin Dr. Sadiq sai in dawo. Okay. Mu je.
Ok, mu je. Amma fa ƙawar nan taki da muka samu tana waƙa. Tana da murya mai kyau.
A haba, Sumayya kenan?
Ko ma wace ce dai tana da murya mai kyau.
Ga can ofis ɗin nan.
Ok, nan?
Eh.
To na gode sosai.
In ba za ka damu ba, da Allah in ba wani matsala ina so ka taimaka min da lambar wayanka.
Ok. Bari to ba ki kati. Ko?
My God. To gashi. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mama? Sun da wuta.
Yawwa.
Yawwa, dama akwai magana da nake so da Allah a kai gaban daɗi.
Wace magana ce?
Na samu miji.
To, good news. A ina yake?
A makarantar mu. Yawa, ina wanda kwanaki muka zo da shi har kika bani 200,000 na bashi?
Kina nufin wannan yaron da ya zo nan shine kika samu mijin aure?
Shi
Amma dai kin samu taɓin hankali.
Taɓin hankali kuma, mama?
Taɓin hankali mana. Mun ba taɓin hankali ba. Yaron da rigar jikinsa ma ko 5,000 ba ta yi ba. Yaron da baya ma cikin hayyacinsa, sannan zaki ce wai shine ke kama wai a matsayin mijin aure?
Kamar yawa baya cikin hayyacinsa?
Ba shi da kokobo. Wandonsa a koɗe, fatar jikinsa a jeme. Sha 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 shine zaki kawo ki ce kin samu miji.
To mu wannan bayin Allah ba ne, shi ma in Allah ya ga dama ai zai mishi arziki.
Ta yiwu ma ba shi da rabon arzikin. Kuma waye ce ki shiga hukuncin Ubangiji? Eh? Allah ya yi alkawarin duk ɗan adam zai mutu, amma ba kowa yawa alkawarin arziki ba. Saboda haka ki koma ki nemo miji, in ba ki da shi ki dawo ki zaɓi wanda muka zaɓan maki. Kar ki ƙara mun magana wannan yaron.
Ni mama, ni shi nake so, kuma zan kai magana wurin daɗi ni da kaina.
Za ki je ki kaya daɗin ki magana ko? To ni kuma zan je in bi maganar in bi in tattake ta da kafa. Sha sha sha. Ana nusar da ke hanya kina kakkaucewa.
Labarina, labarina,